أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, dan yi haƙuri, ya kamata in ɗan kunna. Ya haƙuri da Allah. To, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ƙila ku ganni cikin duhu saboda yanayin wuta. Wato wani bidiyo ne na ga waɗansu gidadawa suna sawa, suna sharing ɗinsa. Shi ne zan ɗan yi ta'aliki a kansa insha Allah. Zan ɗan danna shi, zan yi ta'aliki a kai, zan yi sharhi.
Wuce Messi da Ronaldo ta yaya? Ku kalla da ido.
Kaga mun yi kusan samun Ronaldo ko? Mai shafi na Messi ne ko Ronaldo ne waƙa ce wai kai wai da nawa ne yanzu ne? Miliyan nawa ne wai miliyan yake? A cikin yan ƙwallon akwai wace wai yana da followers wai nawa ne? Miliyan 10 ne a cikin su ne da ne aka yake na ji ake ba da labari. To insha Allah mu za mu wuce shi ma. Za mu wuce Ronaldo insha Allah. Yanzu haka ni kaina akwai shafuka wala wajen 150, duk rana kai wani yana tura musu 100 da group group ne 150, wasu a cikin gida, wasu a waje. Kuma kowane group ɗin kasan mutane nawa ne a kansa. Sai mu gode ma Allah. Wannan ya jawo hasada. Ta yi shi malamin sai yana yi kila bai wuce mutane 300 ba ko 400 suke kallo. To kaga wani sai jawo hasada. To hasada tana kana ana tana hana mutum ci gaba ne.
To wannan shine abin da 'yan ɗariƙu suke posting ɗinsa. Na dakta wannan zan ƙara sawa ku ji, zan yi ta'aliki akan abin ne insha Allah.
Messi da Ronaldo ta yaya? Ku kalla da ido.
Kaga mun yi kusan samun
Dakta fa zai wuce Messi da Ronaldo ta yaya? Ku kalla da ido.
Kaga mun yi kusan samun Ronaldo ko? Mai shafi na Messi ne ko Ronaldo ne waƙa ce wai kai wai da nawa ne yanzu ne? Miliyan nawa ne wai miliyan yake? A cikin yan ƙwallon akwai wace wai yana da followers wai nawa ne? Miliyan 10 ne a cikin su ne da ne aka yake na ji ake ba da labari. To insha Allah mu za mu wuce shi ma. Za mu wuce Ronaldo insha Allah. Yanzu haka ni kaina akwai shafuka wala wajen 150, duk rana kai wani yana tura musu 100 da group group ne 150, wasu a cikin gida, wasu a waje. Kuma kowane group ɗin kasan mutane nawa ne a kansa. Sai mu gode ma Allah. Wannan ya jawo hasada. Ta yi shi malamin sai yana yi kila bai wuce mutane 300 ba ko 400 suke kallo. To kaga wani sai jawo hasada. To hasada tana kana ana tana hana mutum ci gaba ne?
To ‘yan uwa masu albarka, wannan ne wato bidiyon da waɗansu wawaye daga cikin ‘yan ɗariƙu suke posting. Su a ganinsu kamar haka cewa wani suka ne ko ga dakta ko ga ahli sunna, amma kuma abin da zai baka mamaki, wallahi a cikinsa ma akwai yabo. A cikinsa akwai yabo wannan abin. Duk da cewa akwai ta wani ɓangare da zan ɗan yi ta'aliki kan abin da daktan ya faɗi. Allah ya ba dakta lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. La ba'asa tahurun insha Allah. La ba'asa tahurun insha Allah.
Wato yana tambayar ɗaliban, amma za ka ga ɗaliban ba sa ba da amsa. To wannan shi ke nuna cewa ma ba harkarsu ba ne. Inda suna bibiya, kamar sun shagaltu da kallon bal, ga su ahli sunna, sannan kuma suna zuwa suna kallon bal, suna son wa'insu, duk da ba harka ne na addini ba, amma kuma so ake kai musulmi duk inda kaga wani ci gaba ga wani arne ma, musamman in dai wanda zai yaƙi addinin ka ne, in ya samu dama to so ake ma ka ƙi wannan ci gaba. Amma kuma in waɗanda za ka zauna da su ne su kiyaye dokokin addininka, ko da suna wani addini, Kiristanci ko wani abu, suna da iyaka, kana da iyaka. Amma za ka ga waɗansu har sukan iya su yi rigima da ‘yan uwansu, saboda shi wannan yana son ɓangare kaza na ‘yan ƙasa kaza, wannan ma haka, ƙila su ɓata, ƙila su yi gaba. To ka ga nan ɗaliban ba su ba da amsa ba, saboda ba su sani ba, ba su shagaltu da wannan ba, shi ya sa ma ba su ba da amsa ba. Ƙila inda ɗaliban 'yan ɗariƙa ne, da kadi sun ba da amsa su ce ai miliyan kaza ya kai, ai ɗan bal ɗin nan kaza, ai ɗan bal ɗin nan kaza. Saboda su 'yan ɗariƙa abin da suke nuna mabiya shine in dai kana cikin ɗariƙan to kai za ka iya komai fa. Wallahi abin da suke nuna musu kenan. Shi yasa kai ahli sunna in kai wani abu na ba daidai ba kaɗan sai ka ji wai ɗan bid'a yana cewa wai kai fa ahli sunna ne, wato ya san kai ma fa baka yi. Ƙila sheɗan ne ya fi ƙarfinka ko kuskure aka samu, amma shi sai yayi saboda kawai shi ɗan ɗariƙa ne. To kakan iya samun in su ne da tuni sun ba da amsa, don kana ɗariƙa su suna ganin ƙila za ka iya komai, tunda dai ai kai ɗan cikin ɗariƙan ne, ɗan wajenta ne in yayi a yanzun nan za ka ga. Shi yasa Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. To kaga a nan akwai yabawa ga ku da kuke posting ɗin abin, akwai yabawa. Wannan ya nuna harkar karatu suka shagalta da shi, ƙila da karatu ne ya tambaye shi da za su ba da amsa. Saboda nan ne ya dame su, kaga batun addini ne. Shi yasa kaga kai da kake yin postin wannan kake yaɗawa wai da nufin ko wannan, kaga wani yaban ahli sunna kai ɗalibai ga su. Sai abu ɗaya ta ɓangaren dakta da ya faɗi wannan ɗan wasan, wani yakan iya ce a to in na ce su ɗaliban ba su sani ba, ba su da alaƙa da wannan, to shi a matsayinsa na malamin ya aka shi ya sani? Sai in ce ka koma ka saurara ka ji ya faɗi inda ya ji a labarai. Kaga dai jin labarai ai ba mummunan abu ba ne. Ka ji labarin duniya me yake faruwa, ya faɗi kaga inda ya ji. To sai kuma ta ɓangare guda ɗaya, duk da yake dakta yana faɗi ne ta ɓangaren kamar godiya ga Allah, ya faɗi haka, sannan ya ce kuma wa'insu suna hassada. To ta nan akwai ɗan kuskure guda ɗaya ko in ce biyu.
Kuskure ɗaya in dakta yana faɗi ne ta fuskar gori, to wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ba shi ke nuna alamar nasara ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya gaya mana cikin hadisi, hadisi da ya inganta, ya ce uridat alayyal umam, uridat alayyal umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun azimun فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا إقاب har izuwa ƙarshen hadisi. Kamar tashin alƙiyama ne a hasko. Manzo Allah sallama ya ce gashi akwai annabin ma da ba kowa tare da shi, shi kaɗai ya zo yayi da'awa. Shi kaɗai ya zo yayi da'awa ya koma. Wani kuma ba su fi mutane tare da shi ba sun taho, su kaɗai ne suka bi shi. Wani bai fi mutum ɗaya ko biyu ba. Annabin Allah ya yi da'awa amma mutum ɗaya ne ya bi. Ka duba annabi Nuhu, falabisa fi alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000. Amma Allah ta yi fama amana ma'ahu illa qalil. ‘Yan kaɗan ne suka yi imani da shi duk shekarun da ya shekara 1000, shekara 1000. Amma Allah ce ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Shi yasa wato in ka dubi Alƙur'ani kai tadabburinsa, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. In kai tadabburi zaka ga duk inda Allah ya yabo wa'insu tawaga zaka ga ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Duk inda zaka ji Allah ya yabe su, zaka ji Allah yana wa qalilun min ibadiyash shakur. Zaka ji Allah yana aktharuhum fasiqun, yawan su fasikai ne. Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Da zaka bi mafi yawan waɗanda suke duniya ma batar da kai za su gabarin hanyar Allah. Zaka ga in ka duba Alƙur'ani Allah yana yaban ‘yan kaɗan. Haka Alƙur'ani ka duba da kyau ka gani zaka ga haka. Kai haka asar na magabata in ka duba zantukan magabata, kaga suna nuna ahlus sunna fa su ‘yan kaɗan ne ma, kuma su ne tawaga jama'a da za ta rabauta gobe alkiyama. Su ne kuma a ta'ifatul mansura ahlus sunna ila qiyami sa'a. Haka dai. Amma za ka ji asar na magabata suna nuna ƙanana ne su ahlus sunna. Yasa asar ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas ne gurin fassara jama'a, yake cewa aljama'atu ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdaka. Idan an ce jama'a fa ba yiwu ake so taron yuyuyu ba fa, a'a, Jama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko kai ɗaya ne kake yi. Ka duba Annabi Ibrahim, Allah ya ce shi al'umma ne, shi ɗaya ne. Inna Ibrahima kana ummatan. Shi yasa to ta nan ɓangaren in dakta ya faɗi ne saboda gori to kuskure ne. Kuma ba a yin alfahari ko a ga a'a ai ana da yawa ko mabiya suna da a'a. Mutum ɗaya in ya gane kai dan Allah ka tsarkake niyya kai ikhlasi, sai Allah ya ruɓanya ma lada ya baka da yawa kamar ma waɗansu ne. Da haka Allah ya karɓa mana duka. To kaga ta nan ɓangaren kenan. Sannan kuma daga ƙarshe sai dakta ya ce su kuma sai hassada ta motsa waɗanda kenan kamar suke ganin waɗannan jama'a masu yawa su suke bin dakta. To kaga nan su ma kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da yake aqrab ila dhihn mubasharatan, wanda haka kamar da ahlus sunna ne ba da 'yan bid'a ba ne. Saboda daman ai idan ana maganar wannan dan a ce a'a ana da mabiya da yawa, daman su ai 'yan ɗariƙu daman a gefe suke, dama su a gefe suke, tura su gefe. To su ma wa'annan in suka yi da haka ba su kyauta ba. Kuma kai abin alfaharinka ne a ce kana matsayinka na ahlus sunna, ga wani malami wanda masu saurarensa suka yawa, tunda kai ma ɗin in kai ahlus sunna ne da gaske ai za ka so ka yi da'awa wani ya fahimta. In dai abin da ke ɗora su abu ne na daidai, abu ne kuma da ya dace da manhajin sunnan nan, to kamata ya aika su ma wa'insu su gane ta ɓangaren su sa da yawa. Saboda ai abin da kai ne ma za ka kai ma wajibi ne sai shi ya yi. Mun gane, sai shi ya yi. Saboda kai ma in ka fahimta dole ka fahimtar. A cikin littafin Al-Usulu Salasa na Muhammad bin Abdul Wahhab, cikin mas'alolin nan guda huɗu, bayan al'ilmu da al'amalu bihi, na uku shine ad-da'watu ilayhi, dole kai da'awa. Na huɗu shine as-sabru alal adha fihi. To kaga sai ga wani kuma ya zo yana yi, za a fahimta. To kaga kai ma bai kamata ba nan kai hassada, ai sai dai kai minna. Sai dai kuma in a'a kana ganin kamar karkatar da su ake yi ko ba daidai ake ɗora su ba, to wannan kuma idan kai dan ka tausaya musu, to wannan kuma baka yi kuskure ba. Amma in dai ka tabbata abin da ake ɗora su akai daidai ne, wallahi kamata ya kai minna, ci gaba ne aka samu. Da aka ta can ɓangaren ba daidai ba ne. Kamar yadda na ce daga ƙarshe, abin da zan ce shi ne, Yabo da kuka yi wa ahlus sunna ta hanyar gashi ana tambayar su ba su san sunan ɗan ƙwallon ba, wannan ya nuna kenan ba su damu da abun ba. Wanda ku 'yan ɗariƙu da ku ne da yanzu yanzu kaji ana faɗin ai kaza kaza ne, saboda suna kallon bol ɗin, suna bibiya, suna wannan, suna su. Amma gashi su ba su sani ba dan ba su damu da wannan ba. Da kuma tambaya aka yi ta karatu, ƙila ka ji wancan ya ba da amsa, wancan ya ba da amsa. Kaga abin da ya dame su kenan. Kaga wanda kai postin haka kamar su kan kanka kai kuma kai ya ba ahlus sunna. Sannan ka ce to ya aka shi malamin shi ya sani, sai mu ce ma to ai ya faɗi inda ya sani a labarai ne, jin labarai kuma wani mummunan abu ne. Wannan shine ɗan ta'alikin da zan yi. Allah ya sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan gaskiya, Allah ka sa mu zamanto ci gaba wa tafiyar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai waɗanda kila za su ga ban sa namba ba gaskiya, saboda waɗanda suke zage-zagen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Akwai mamaki a ce mutum yayi zalunci kuma ka taimake shi, shine ka hana shi yin wannan zaluncin. Yanzu in na hana ku kira, kun ga ku ne azzalumai, kaga na taimake ku, na hana ku yin wannan zaluncin. To shi yasa gaskiya ba zan sa wannan ɗin kira ba, da yake dai kwana biyu na ga ba a turo min da zage-zage. Kwana biyu ban ga ana turo min da zage-zage ba, ta yiwu waɗanda suka yi zage-zagen na baya sun ga ba abin alkhairi ba ne. To ba matsala, yanda ake cewa a ƙa'ida ta malamai na fiƙo, suke cewa al'amuru iza daqa ittasa'a wa iza ittasa'a daqa. Zan duba na gani idan kun canja ba zage-zage za a ringa ba, tattaunawa za a ringa, to sai in ringa sa number waya. In kuma wannan wuce zafi za ku yi, to ba zan ringa sa number waya ba, haka kuma za a ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace, ka azurta mu da ikhlasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi wa'annan mutanen su Munir Adam Koza, wallahi ni abin nasu yana ɗaure min kai. Wallahi abin nasu yana ɗaure min kai wallahi. Wallahi abin nasu yana ɗauran kai.
Amma da sharadi ba za a ƙara wani tafsiri. Amma da sharadi ba za a ƙara wani tafsiri a masallaci ba. Ba za a ƙara wani ta'alif a masallaci ba. Lokacin da suka ce kar a yi wazifa a masallaci.
To daidai nan ai ka gama bayani. Kun ji ba? Wato shi yasa na ce muku wannan duk lokacin da suka fito suna yin magana sai kaga wauta cikin maganarsu. Kaga suna tafsiri muna tafsiri. Ta'alim abin da yake saboda waɗanda ba sa wannan koyarwa. Koyarwan nan wala hadisin manzon Allah, wala fiqh, kai wala ma wani ilimi da yake da alaƙa ma da jami'ar.
Kila ka iya cewa yaren larabci ko adab ko wani irin abubuwan nan haka. Wai yayin da aka ce a daina yin wazifa, wai kuma wato wannan ya nuna nan ai ka tona wa kanku asiri, wato wannan ya nuna ku ba ku da ilimin tafsirin a jami'o'i, yan izala ne suke wannan tafsirin, shi yasa wannan ai wauta ne, wannan ai cakawa kanku wuƙa kai. Wato ba ku da ilimin tafsiri, ba ku kuke tafsiri a jami'o'in ba, Ahlus sunna ne ku. Sa'annan ta'alim koyarwa, wato ku a wazifa ku kawai ku kuke yi. Ta wani ya ce ibada da jahalu zama kan wuta ne, ba ta samu shiga ko kaɗan. Wato ku da jahilci kawai kuke yin wazifar, ba kwa koyar da fassara alƙur'ani, ba kwa koyar da ilimai. Wato ko aikin ku kawai ku zo ku yi wazifa, to haka musulunci ya koyar? Ko kun zo kuka ce za ku yi tafsiri aka hana ku? Kuna fa tafsiri, muna tafsiri. Kuna koyar da ta'alim, muna koyarwa. To yanzu ku zo ku yi wannan mana. Amma yanzu kuna wazifa, mu ba ma wazifa. Kaga ashe ko da ma muƙaddara ɗan izala ne suke tafsirin, tunda na tabbata da a ce ba 'yan izala ba ne, da ba za ka kawo tafsiri a matsayin ai misali ba. Amma wannan ai yabo kai, ta'alim koyarwa, hadisai ko fiqh, ɗan izala ne ashe kenan suke yi, shi yasa yanzu kai a hana. To ai wannan an yi ittifaki, kuma wannan ma kama ya ba ahli sunna. To ahli sunna wallahi ku ci gaba da yi. Wato ba ku kuke tafsiri ba a jami'o'i, ku shimfiɗa yalle kawai ku kuka iya, ba ku iya koyar da fasara alkur'ani ba kenan, ba ku iya koyar da ilimin fiqh ko hadisin manzon Allah ba, duk ba ku iya wannan ba. Ku wazifa kawai kuka iya sa kyalle ku yi. Shine in an hana ku, to kuma ku ce ka ai wancan. To ai ba wani abu aka kawo wanda wani bai yarda da shi ba. Wato har yanzu abin da nake nuna muku kun ki ku gane shi ne, duk abin da aka ce haƙƙi ne mushtarak a ilimi, to bai kamata ka kawo abin da kai ta shafa kai kake ɓanta da shi ba. Eh, akwai asali inda muka yi ittifaki a kai. Kaga yanzu waɗannan abubuwan da ka kawo koza, inda ka yi tunani da baka kasu ba, saboda wannan mun yi ittifaki da mu da ku. Kaga mu umma mu ne muke tafsirin, ba mu kawo wani abu saɓanin abin da ku ba ku yarda da shi ba kenan. Ku ne yanzu kuka kawo saɓanin abin da mu ba mu yarda da shi ba kenan, ko mu kuma muka yarda da shi, ku ne kaɗai kuka keɓanta da shi. Kaga aikin hankali. Wato a nan yanzu a hana tafsirin Alƙur'ani, wato a daina koyar da hadisan manzon Allah, tunda dai an ce kada a yi wazifa ko. Shi yasa na ce wato kun fi fifita abin da ya shafi ɗariƙa akan addinin musulunci wallahi. Wato hadisan manzon Allah, zancen Annabi Muhammad za a daina karantawa, ko a ce ba za a karantar da hadisan manzon Allah ba saboda an ce ka ai wazifa. Da bakinka kuma kake faɗin haka. Alƙur'anin a daina karanta shi saboda an ce ka ai wazifa, da bakinka kake faɗin haka. Saboda an ce ka ai wazifa, a daina karanta Alƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daina koyar da hadisai da fiqhu, yanda ake sallan ma, yanda ake sallan ma a daina koyarwa. Wato a ringa zuwa bisa jahilci ana sallar kamar yadda kuke zuwa bisa jahilci kuke yin wazifa ko. Allah duk sanda aka haska ku sai kaga akwai alamar wauta a cikin kwakwalen ku, ba ku iya magana ba, ba ku san abin da ma kuke ba wallahi. Ka ji ba? Saboda an ce a daina yin wazifa.
To yanzu shikenan, mun yadda a daina wazifa, amma a daina tafsirin Qur'ani. Wato tafsirin Qur'ani fassara zancen Allah, a gaya wa al'umma ma'anonin abin da ubangijinsu mahaliccinsu yake faɗi don su aikata, shine kake bakin ciki kar a yi wannan. A daina ta'alim, ko yadda hadisan Annabi Muhammad, zancen manzon Allah din cikin masallaci a daina shi ma saboda an ce ka ai wazifa. Littattafan fiqhun wanda da su ne ake sallar a cikin masallaci a ce a daina, a koma ana sallah bisa jahilci saboda an ce a daina wazifa. Kai kake faɗin haka, kana da hankali kuwa? Kuɗi ke jahilci ne gaskiya, wala jahilci ne. Da kuma ku kawai ɗariƙar ku kuka sani, za ku iya rusa musulunci akan ɗariƙar ku. Dan yanzu in ka hana a yi ta'alim, a koyar da hadisan manzon Allah, ka rusa musulunci. In ka isa ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci, in ka isa ka faɗa haka, in ka isa ka faɗa haka. Ni kuma na ce aka hana ta'alim, wanda a cikin ta'alim akwai koyar da hadisan manzon Allah, akwai koyar da fiqh. Ni na ce an rusa addinin musulunci, kai ma in ka isa ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci. Na ƙara cewa aka hana gaya wa al'umma bayan Allah ma'anar zancen Allah cikin Alƙur'ani an rusa musulunci, kai ma in ka isa ka fito ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci. Wato ku akan ɗariƙa za ku iya rusa musuluncin ma kenan, za ku iya hana karatun Ƙur'anin, za ku iya hana karatun hadisan manzo Allah kawai saboda an ce ku wazifa. Kuma ma ba cewa aka yi a'a a masallaci aka ce ba, saboda masallaci haƙƙi ne mushtarak. Dan haka a zo a yi abin da aka yi ittifaqi. Kuma cikin wayannan abebaɗan da ka faɗi duk mun yi ittifaqi da mu da ku. Kuna tafsirin Qur'ani, muna tafsirin Alƙur'ani, kuna ta'alim. Kila duk da yake ba karantar da su muridan ai kuke ba, kun ba su cikin jahilci, amma wayansun ku suna yi. Kuna karanta hadisai, muna karantawa. Kaga abin da aka yi, ai ba sabon abu aka kaba, ai ba wani abu ba ne wanda yake banci waɗansu aka kawo ana yi. Kuma wannan na jiyo ƙanshin cewa Ahlus sunna ne suka mamaye suke gaya wa al'umma hadisan Annabi Muhammadu cikin wannan masallacin. Na jiyo ƙanshin haka, Ahlus sunna ne suke karantar da fiqh yanda za a yi sallah cikin wayannan masallacin, shine a hana su ko. Na fahimto cewa ahli sunna ne suke tafsiri na Alƙur'ani, su ne suke da ilimin yi cikin jami'o'i. Shi yasa yanzu kake so wato a bar kowa ya rasa. Ko to ahli sunna wala ku sake dagewa, ku ta karantar da al'umma cikin masallatai hadisan Annabi Muhammadu, ku ta karantar da al'umma ma'anar ayoyin Alƙur'ani. Dan bakin ciki ya mutu, kuma ba ku saba ba, ba ku zo da wani abu wanda ku ta shafa ku kuka keɓanta da shi ba, kuma kar ku yadda wani ya zo gurin da ku kuke da haƙƙi ya ka saɓanin abin da kuka yi ittifaki a kai. Idan suka ce za su yi tafsiri, wallahi ku ba su dama, ku ɗau wa'insu kwanaki, ku ba su wa'insu kwanaki ta nan, tunda jami'a ne sai a gane su ɗin jahilai ne, a jina ku a jina su. In suka zo suka ce za su karanta hadisan manzon Allah, ku ba su dama Ahlus sunna, tunda haƙƙi ne wanda an yi ittifaki. Ta nan ne za a fahimci cewa su ɗin jahilai ne, ku ne malama. Dan Allah ku ba su wannan dama. Amma ko da wannan zantuka da kake yi, ai to ta kanka kake. Shi yasa nake ce muku jahilai, ai duk wata magana sai kaga ta saba ilimi. Kuma yanda na faɗi, saboda a samu haɗin kai, hana wazifa wallahi shi ne daidai. Tsaya kuma in nuna ƙa'idodin ilimi. Malama suna faɗi, suna kawo misalai, an gane haɗin kan al'umma. Idan ka zo